A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Sai da yaran kuta ma dai kamar yadda aka saba nake jagorantar shirin, kuma alhamdulillah kamar yadda aka sani yau take Laraba. Rana ce da Malam Ali Dan Abba yake shigowa domin ba da gudunmawa a wannan fanni. A karin kallon muna masu laba irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara jinjina da godiya ga waɗannan malama namu. Tsakanin jiya da yau kusan cikin ruwa muka tashi, amma haka suka yi tattaki domin ba da gudunmawa wa al'ummar musulmi idan ganin cewar an ɗora su akan tafarki na gari. Ma kamar yadda mai sauraro ya sani, mun ɗauko wata gaba mai wacce muke tattauna akan abin da ya shafi batun aure, tun daga kan mataki wa ma ya dace a aura, wana gaba ya kamata a ce namiji yana a kai, wala Allah a ƙarin auren ko kuma yin shi kanshi auren na fari lokaci riga ya ci mana. A yau malam ɗorawa zai yi saboda yanayin lokaci, wanda kuma Allah da manawa mai sauraron mu albishir cewa idan Allah ya kai mu daga ranar Litinin zuwa ranar Laraban da ake gabatar muku da wannan shiri, shirin ya koma tsawon sa'a guda. Za mu fara shi ƙarfe 1 daidai, mu kammala 1:50 insha Allah. Ba abin da za mu ce ga shugabannin wannan gida da suka yi nazari domin ƙara wannan shirin lokaci don irin ƙwararwa da al'umma suke da shi na ganin cewa an ɗau ta gaba to kuma lokacin baya cin masu ka nema matsalar aka samu. To muna sanar da mai sauraro sai ya ƙara share zama wajen sauraron abubuwan da za su amfane shi a irin wannan gaba. Amma Allah da sati mai zuwa ƙarfe 1 daidai za mu fara zuwa 1:50 insha Allah. Da haka akar muka mun dawo gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To ni ma ka tsuma ni. Eh to ai ka san wannan albishir nan mai kyau ne.
Mai kyau ne malam.
Eh ƙwarai da gaske, kamata a ce wani tukunci ya biyo baya.
Eh addu'a.
Yawwa. Eh sai mu ji kuma wani yanzu ya ce to ya ma ɗauki nauyin shirin ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Eh ko kuma a kawo wasu tallace-tallace.
Kwarai kuwa.
Domin dai duk wannan dama ce.
Ko haɗin gwiwa ne.
Yawwa, kaga haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Ya saka.
Insha Allah.
To shikenan haɗin gwiwa da gidan.
Ai ƙwarai da gaske, to dan haka muna kira ga mun akwai alkhairi mai yawa cikin irin waɗannan shirye-shirye. Babu abin da za a ce da gidan sai dai Allah ya sa kayya da alkhairi.
Amin malam amin.
Alhamdulillah, za mu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana tashi a wannan rana. Ga mu muna cikin albarka da alkhairi. Ruwan nan neman sa ake, in ma bai samu dole sai an fita an roka. Amma gashi Allah ya ba mu yana ta zuba. Muna fatan Ubangiji ya sanya alkhairi da albarka a ciki. Wannan tsadar rayuwa Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Waɗanda suka samu ambaliya, suka samu jarraba da iftila'i, muna fatan Allah ya kawo musu kafara, ya sanya ya zame musu kafara, kuma Ubangiji ta'ala ya ba su hanyar da za su samu su warware wannan matsala ta su. To bayan haka, kamar da kai bayani wancan mako, mun ɗauko bayani mai falala da alkhairi, shine batun maganar zamantakewa na iyali. To amma tashin farko tukunna, tambayar da kai mini, wai wa ya kamata ya auren nan ne?
Gaskiya ne.
Kuma wa ya kamata a aura tsakanin namiji da kuma mace? To mun kawo batu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya maganar kiran da yawa gayyar taron gangamin matasa, da ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata, sai ci falyatazawwaj. Ya ku taron gamayyar samari, duk wanda yake da ba'a, yake da iko, yake da dama, yake da sana'a, to je ya aure. To wannan mun kawo bayanai masu dama ƙarƙashin haka, domin kada mutum ya ɗauka kawai yanzu don da ya samu ɗan wani abu a hannunsa ai zai iya yin auren. To amma yau da gobe wataƙila fa ba zai yiwu kuma ya riƙe auren ba, ba ya da wata gamsasshiyar sana'a. Batu ne na maganar yana ƙofar gidan wane ko ya bi ɗan siyasa wane, in ya samu ya bashi, to kaga wannan bashi da sana'a. Kuma ya ce zai je shi ma bai gamsar da cikinsa ba, ballantana kuma ya ɗauko 'yar mutane ya ce zai iya ƙosar da ita. To mun kawo wannan cewar wanda yake da cikakkiyar lafiya, lafiyar nan musamman abin da ya shafi mu'amala na ibadar aure, kada ya je ɗauko 'yar mutane ya san shi ma ba zai iya gamsar da ita a mu'amala ba, to kuma ya ce bari ya je yayi, ko yana da ƙwaya ɗaya, ɗayar ma tana ƙorafi tana kuka, to amma kuma sai kuma ya ce bari ya je ya sake ƙarowa saboda tsabar fitina da kuma rigima. Sai ya ce a wai kayan nama baya kashe giwa, wai baya kashe kura, to ɗan juwaye kai dai kashe ka zai yawwa, saboda ai batun Malam Sayyidi, ba fa duniyar kaɗai muke kallo ba, akwai lahira.
Ba duniya kare ba. Gaskiya ne.
Wannan harkar ibada ce, ba harka ce ta 'yan duniya ba, ba kuma sharholiya ba ce.
Gaskiya.
Da wannan ne yasa ai kaga ko a wajen neman auren sai gashi kaga shari'a sai ta fitar mana da shi wai namijin wa ya kamata ku yadda ku ɗauki ƴarku ku ba wani ce wadda za a ɗauka idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda kuka yadda da addininsa da kuma ɗabi'unsa, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Wajen ibada kuwa a'a ba dama, wannan sallolin guda biyar to yana kiyayewa. Saboda akwai yanzu wadda ta taɓa kawo ƙorafin cewar wallahi mijinta yana ji ana kiran sallah sai min miƙe kafarsa.
Ba zai tashi.
Kar ku ka ɗauka sallah asuba ce a ce ma yanzu a'a wannan mai nauyi ce ko yana bacci ko kaza da kaza, ko mun nauyin ta ya sauran al'umma suna tashi. To amma ba za a kira sallar ga masallacin ku zo da ce a'a tashi kai wannan na ji masallaci ka wani kiran sallah, kai alwala mana ka tafi. Sai ce ba ruwanki, eh wai ramunta da wani nasa daban. Saboda haka in ta matsa kuma abin kuma sai ya zama rigima. Da ya rigimar shine a to na ruwanki, ba abin da ya sha muke kai da wannan harka ta ibada, in na ga dama yi, na ga dama kar in yi. Wannan kuskure ne.
Ba daidai ba ne.
Eh, ƙwarai da gaske, wanda Allah masa arzikin samun wannan mata ta gari wadda ita ce wadda gashi har ma za ta zo ta ce maka sallah, to tun farko sai ku auna sai ku duba mutumin nan shin zai iya yin sallah, mai sallar ne yana yin sallar, ya damu da sallar? In ya damu da ita to insha Allahu ta'ala ƴaƴanki yanzu ba za su zo saboda haka ana fama da su, kamar yadda watan ba na samu korafin ta ce ta tunda take suna da 'ya'ya sun fi guda bakwai, amma ta ce bata san wata rana da za ta iya tunawa cewar mai gidanta ya kira ɗaya daga cikin 'ya'yansa cewa a zo a tafi masallaci ba, ko ɗansa ya je alwala domin ya tafi masallaci. To don haka babban abu shine na farko ga namiji, to za a duba addininsa, za kuma a duba ɗabi'unsa, saboda idan ba ta ɗauki mai kyakkyawar ɗabi'a ba to za ta ɗauko wanda zai zo ya dinga kutuntuma mata ashar, wanda sai ya zo kullum ya ware kwanji shi yana ƙoƙarin kawai a yi dambashi da ita, wanda shine wanda baya ganin daraja ko mutunci na minti ɗaya na gidan iyayenta ko kusa ko alama.
Gaskiya.
Idan kuma aka samu lalacewa kuma shine sai kaga ana samun wannan gamayya tun a lokacin bikin ma, to sun bi sun watse sun tambaɗe, saboda sun je sun kama wurin da za su zo shi da ita sai da kansu ma ga baki ɗaya.
Wallahi.
Saboda haka an haɗa an cashe an juya an rausaya. Saboda haka sai ka ji kalmar da take fitowa ta izgilanci da wulakanci cewa ai komai babu komai, aljanna ta mai rabo ce. To wannan ba daidai ba ne, mu ji tsoron Allah mu gyara alakar mu da Ubangiji, domin Allah yana kallon mu. Lahiran nan kamar yadda na ambata mana ita za mu koma, ba mai idan mun gama da duniya saboda haka shikenan ya zama to shaka tafi ba. In kai mai kyau a cikin wannan ibada ta aure din, to Allah zai rubuta maka lada. Haka kuma idan kai abin da kaga dama, kai abin da kake so, ka cutar, kai zalunci, to la tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka Allah murafkani ne dangane da abin da azzalimai suke aikatawa. A'a, jinkiri kawai Allah yake musu, wata rana da za su zo ga ido tsuru tsuru, ido ya rena fata, kuma babu abin da za ka yi. To dan haka akwai musiba da bala'i wanda yake jiran wanda yake azzalimi ne.
Gaskiya dai.
To idan muka kalli kuma ta ɓangaren ita kanta, ita kuma mace, magana aka yi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero abubuwa guda huɗu, ya ce dan wannan dalilin duk ana iya auren mace, dan dukiyarta, dan kyanta, dan dangantakarta, watakila babanta kwamishina ne, gwamna ne, wane ne, kaza ne. To wannan matsayin ko mulki na sarauta to zai sa sai ya ce a ni bari in je in nemo wance. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai addini, to amma sai ya ce alayka bi zati din, saboda me? Ya ce ta riba daka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk ya halatta ka aure ta dan kyan nata, ka ce kai zan kaɗi zillaziya. Wannan dalilin shi yasa yake ganin cewar lalle ba zai batta ba, zai matsa sai ya aure ta. Ko magana ya ce fara, ya ce gashi, ya ce tsawo, ya ce duk ya gama jerawa irin waɗannan abubuwan, to babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kayyade maka ko ya ce kar ka aura ba. Idan muka duba banda wannan kyan, to in kuma ki ci mace, Allah ya sa hannunta da shuni, Allah ya sa tana da wadata, to wannan ma ana iya aurenta saboda arzikinta. Sannan idan waccan dangantakar ta wadatar gidansu ko matsayin gidansu ko ɗaukakar gidansu ko alfarmar gidansu, to shikenan wannan ma babu laifi ana iya yi. To amma fa abu na ƙarshe da manzo Allah ya magana a kansa shine ya ce kuma ana aurenta dan saboda addininta. To amma ɗaukar mai addinin dan ya ce hannunka yayi riba, hannunka babu asara tare da shi, saboda me? Saboda ka auro da ta san Allah.
To ka san kuwa in ka kalli malamin Ahlari a shimfiɗarsa na ta farko ya ce awwal ma yajibu ala al-mukallafi, sai shi tashihu imanihi, lalle inganta imaninsa shi baligi. Wannan shine abu na farko. Sannan abin da zai inganta da shi na imani na abin nan wasu lumi farko ainihi, ya ce ka ahkamin salati wa zakati da sauransu. To lallai ya zamanto cewar mai imani, mai addini, wadda ta san Allah, wadda take da kyakkyawar aƙida, wadda ba za ta zo ita kanta saboda rashin addinin shi yasa ku yaya in ta ga bacin ranka to yan sai ta ruga ta tafi wajen boka ta sai da imani.
Gaskiya ne malam.
To kaga yanzu da kai da ita ƙoƙarin da za a yi shi ne duk ku tsira ga baki ɗaya a tafi mina aljanna. Dan haka to tun farko samar wa ƴaƴanka uwa ta gari. To uwa ta gari ta ce wannan mai addini. Ba a ce mai kuɗi ba shi da addini ba, ba a ce kyakkyawa ba ta da addini ba, ba a ce wacce mai nasaba ba ta da addini ba. A'a, idan Allah ya taimake ta yanzu ta haɗa tana da kuɗi, tana da kyau, kuma 'yar manya ce, sannan ga addini. Yanzu abu nawa? Kaga ai abu hudun da ta haɗa gaba ɗaya ko? To shine sai kwatankwacin wani misali da wani malami yake bayarwa. Ya ce idan ka zo yanzu sai ka ɗauki kyau, sai ka sa masa sifili, ka ɗauko shi daga dama ko? Kaga zero kenan ko? Sai kuma aka samu dukiya, sai aka sa zero ta gabansa. Sannan sai aka samu wannan nasabar, sai aka sake saka sifili, sai kuma aka sami wato addini, sai aka sa ɗaya. Yanzu an same ta nawa kenan? Kaga 1000. Saboda haka kaga ta haɗa kenan. To shi yasa ta yan birni su kuma da suka tashi suka ce full option ka samu yanzu. Ta ko ina. Saboda haka kaga ta rufa, ba ta inda zaka samu matsala da izinin Allah. To idan akwai wadatar, akwai dukiyar, akwai nasabar, akwai mai je ka ne ba, Allah ya ba da sa'a. Amma addinin nan ana fifita addinin nan saboda ai mu'amalar da za ta haɗa ku ta addini ce.
Addini ce, gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka kuma addini ba a wasa da shi.
Ba a wasa.
Sannan mu sani cewar abin da ya kama din da ma addinin ne ya kawo mu. Wasu suna kallon aure kamar akan wani harka ta sharholiya, in ya ganta kyanta ya masa, to sai ce bari ya aure ta. Kuma daga lokacin da wannan kyan ya fara gushewa, wanda shi ne abin da malamai suke bayyanawa cewar idan ka aure ta dan kyan, to baka sani wata rana kyan nan zai gudu. Idan dan dukiya ka aure ta, ka sani wata rana wannan dukiyar ba tana iya karewa, domin mun samu kanmu da yawa mun ga masu arzikin da su kuma sun dawo sun samu karaya, babu arzikin. Idan kyan ne mun ga da yawa, saboda haka na cewa kawai amma wani da yayi haske, ko kuma ita wance, saboda haka wallahi da kyakkyawar gaske ce, amma yanzu jiki ya yaushi malam, gari ya yi gari, duniya ta je madda ita, ko ba komai shekarun nan kwana ɗaiɗai.
Kwana ɗaiɗai ba.
Malam sai ni dole wata rana in fara ce wallahi sai ka jana ta yi duhu.
Ta yi duhu.
Kuma in ta je kantan ta shafa ta shafa ta shafa, ina ba za ta dawo inda.
Kaga ilimi da tarbiyya mala ba.
Wa to ka gani, to saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi wannan zaɓin. To idan muka kalli waɗannan ɓangarori guda biyu, namiji mace, duk hikimar wannan ita ce domin me mu kalli dogon zangon zamantakewar da za a zo a yi.
Mace ba. Tunda ba abu ne na cewa bari
Madalla, shi ba shi da break ai.
Eh.
Yanzu ba za a zo saboda haka zuwa na lokaci sai ya ce ki da Allah na baki hutu tafi gida, kamar yadda yanzu yan makaranta za a musu hutu. Ko kaga wannan ba zai yiwu ba. Ita ma ba za ta ɗauki wani lokaci sai ta ce kai ya kamata ka je ka huta, ni fa na gaji da kai ba. A'a, wani abu ne na ibada, wa abu da rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Sai aure.
Manzo Allah je kai ta bauta wa ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka. To haka irin wannan mutuka raba. Wasu suka ce takalmin ƙarfe ne, wasu suka ce tabda taya za a zama. To in dai auratayya ne haka ake so ku jone, ku manne, ku leke. Saboda haka kowanne tun daga al'amarin nan na soyayya da maganar jin kai ko rahama ko maganar ana maganar nutsuwa, da can kai ka sani kana zaune a shago ba ka da wuri, yau kana nan wajen abokinka, watakila gobe kana gidansu wancan, a sauran waɗancan ke kwana, amma yanzu ka samu yanci. Kwanan nan wani saurayi ya aure, da gan shi bakinsa malam gaba ɗaya a buɗe ko ina, ka san shi ango bakinsa baya ruwa.
Ba
Ko baka ce ango angon nan ba, in dai to za ka kamar auduga haka yake.
To sai wani yake tambayar sa cewa ne ya ce cewa ne yaya auren ne, ya ce wallahi malam na ji daɗin auren ne, ya ce ka san wani abu, ya ce ina shiga cikin falo na sai na ga kusa irin kujeru masu kyau masu daɗi malam. To abin da yasa da kawo mana wannan, wato kaji shi nutsuwarsa ta farko yanzu ya rabu da ke su.
Gaskiya ne wala.
To shi yasa ai ka gani Allah da Ubangiji da ya tashi sai ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, sai ce azwajan litaskunu ilayha, sannan sai ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yace daga ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya tashi halittar matan masu ya wannan ya halitta muku irin kalar ku, ba a ɗauko wani jinsi na daban ba. Yanzu da Allah ya ga dama sai ya ce kura za mu aura, ya za ka yi? Ko da masa kaga masu doke-doken mata za ta da ku, kaga masu da kuwa. To amma sai yanzu aka ce gashi ka je ka auri irin kalar ka, mai hanci irin naka, ido naka, baki irin naka, a tsaye take irin ka. Allazi wannan khalaqa fa sawwaka, sai ce fa'adalak, a daidaici Allah ya sa yadda ka san abin da na sanya a sarula a ja, sai kaga kowa malam tsab, haka Ubangiji yayi shi malam, a daidaici malam. Mulin ka yayi kyau, nawa yayi kyau, nasa yayi kyau. Wannan duk sha'ani ne na Allah tabaraka wa ta'ala, muna ƙara gode masa da wannan halitta. To Allah sai ya sanya wannan, kaga za ka samu me nutsuwa tare da ita. To daga wannan nutsuwar shine yanzu da in ya ci abinci kwanansa nan zai bashi, ɗakinsa in ya fito ba shara, katifarsa saboda haka babu kintsi, rigarsa in ya cire kaga anan zai batta. Amma kuma yanzu bai aure ba, duk waɗannan fa idan ya fito saboda haka lafiya lau, kuma gidan ya fi haske. Amma da in ya zo yanzu da aka samu waya ne ba, sa'ad da aka yi da ya buɗe shagonsa saboda haka kaga sai ya ɗan kunna fitila, to sai ga ina zai kwanta. Shi duk inda ya samu inda zai ɗan rabi to ya gama. To yanzu ba zai zo tarar da ta kunna fitila.
Kasan malam ta kalmar da ake cewa gayu ba a san makwancin ku.
Madalla.
Sai a fito fes fes, amma ban aka je makwancin sai zuwa Mutum ya samu yanci.
abin ba kyau. To da zarar malam mutum ya aure, wallahi wannan nutsuwar malam sai ga da ta zo, ka samu kwanciyar hankali. Shi yasa nake takaicin mutumin da zan gani yana zagin aure, ina haba me amfanin auren ba, kuma ƙarya yake wallahi. Aure yana da amfani, aure yana da daɗi.
In ya ji daɗin shi ya jira nasa.
Kurma ne fa na gaya maka.
Saɓani da rashin fahimta.
Madalla.
Wannan.
Kurma fa da kansa ba an yi masa akai, amma ana yi din da yake kasantar da al'amarin mutanen da mutanen karkara za a yi maka daga baya kuma in ka iya sandin ko ka iya keken to sai a sakan maka yanzu ka tafi To shi da ya auren da ya ji daɗin auren ai an tare shi, shi ma ana mar kirarin ango ango, sai ya tambaya ya ce kaya aure?
ko can ka karata.
Ce bai ya ce kai aure, aure akwai daɗi.
Allah sarki.
To ka gani, to haka muka ɗauke shi daɗi ne. Sannan lokacin da ya zo sai da ya samu haihuwa tukunna, wannan kuma akan itace ne. To nan kuma da ya lallago ya ce kayan aure, ce ce kada ka yi ce aure akwai wahala. To ala halin akwai alkhairi mai yawa a cikin aure da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tara mana. Kaga bugu da ƙari sai Ubangiji ya ce waja'ala bainakum mawadda, sai Allah ya ce na sanya mu kuma ƙaunar juna. Kaji da can ba baka santa ba, baka taba ganin ta ba, amma sai Allah ya zo kawai sai gashi kun haɗu. To yanzu baki ci bas ta haɗu, sai kaga an manne an jone mala. To banda wannan ƙauna da soyayya nan, sai kuma Allah ya sa muku jin kai daga ƙarshe. Saboda haka akwai tausayi, duk abin da zai same ta yana tausayinta, ko kusan rabu ba sa tare, akwai wannan tausayi yana da. To ka gani, to wannan abubuwan su ya kamata mu kalla. Allah ya sanya mana alkhairi, to tun tashin farko mu gina, domin ginin farkon duk wani foundation da aka zo aka ce an gina shi amma babu wani tubali kwakwara, to duk abin da aka dora kai kuma ruguja zai. Shi yasa yanzu tarbiyya da zama sori sai a hankali.
To malam, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa ta da mana da isasshen lokaci, to dora zani da kuma ragowar abubuwan da ake ɗauke da shi har maganganu mu ga kuma ya bar wani abin da ya sauka a wannan lokaci.
Insha
Da saurara mana afuwa ba mu ɗauki wayar ku ba, duba da ganin muhimmancin gabar da malam ya ɗauka a kai, yasa muka yi tunanin gara mu baku abin da zai amfane ku sati mai zuwa. Wadataccen lokaci gare ku da za ku kira waya ku yi tambayoyi akan dukkanin buƙatar ku, musamman abubuwan da ya shige muku duk ku rubuta ku adana.
Allah ya ara mana da lafiya a lokacin. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan yanayi da muka tsinci kai a ciki tun daga jiya zuwa yau, amma aka samu aka shigo domin ba da gudunmawa, kuma muna fata Allah mai da kai gida lafiya. Satijani sai da Haruna Kuta muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.